Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga annabi kenan. Ka gani, ko nan wata mata ta zo min tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama.
Na'am.
Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari, ta ga ta hankalinta ya tashi, ta gudu ɗaki, ta dawo, ta fito, ta ga sama, sai ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar ina can annabi ne.
Shi ne.
Eh, annabi ne.
Shi ne.
Ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne. Yana ta tajalli. Muna ta a gida Shehu Abul Fatahi, wani ya zo ya ce ya yi mafarki ya ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatahi ne ashe.
Na'am.
Sai ya ce ashe shehi ne, sai ya ce kai ni ne Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce shehi kai na gani. Muna zaune shehi ce to ƙila wani mugayen halaye na ne za su kauce. Da tajallin annabi ne tawaru ko.
Allah sai ka